Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Musoma labarun namu da ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Garba Hakimi ya kai ziyarar aiki a ƙasar Burkina Faso. Bayan tarukan da suka yi, ya samu gana da Prime Minister ƙasar Burkina Faso. Bizu Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto.
Daga ranar 27 zuwa 29 ga wannan wata Oktoba da muke ciki ne Medecin Colonel Garba Hakimi, ministan kiwon lahiyar al'umma na Nijar, tare da tawagarsa suka kai wannan ziyarar aiki a ƙasar ta Burkina Faso, inda ya soma da ganawa ta keke da keke da takwaransa na ƙasar ta Burkina Faso kafin ya jagoranci wani taro tare da kusoshin kula da sha'anin kiwon lahiya na ƙasar. An samu tattaunawa akan ababe da dama da suka shafi ƙoƙarin shayukan matsaloli na annobar cututtuka daban-daban a cikin ƙasashenmu, da kuma maganar samar da magani ingantacce kuma wadatacce ga al'umma, da ma sauran zantuttukan da aka yi da suka shahi takunkuman da sai da yawo ta kakaba ma kasashenmu domin hana shigowa da magunguna da abinci da dai sauransu. Mazauna taron dai sun tattauna domin lalabo hanyoyi daban-daban waɗanda za a iya shawo kan waɗannan matsalolin gabaki ɗaya domin biyan buƙatar al'ummomin ƙasashen. Jim kaɗan bayan waɗannan tarurrukan ne sai minista da tawagarsa suka yi tsinke zuwa babbar ma'aikatar kula da ƙera magunguna waɗanda ake amfani da su a cikin gidajen likitoci na ƙasar ta Burkina Faso da manan ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda minista Medecin Colonel Garba Hakimi ya bayyana, ya ce duk da takunkuman da sai da yawo ta kakaba muna, to amma ba mu yi rashin magunguna ba kamar yadda su can suka buƙata. An samu magunguna akai-akai a kowane lokaci ake buƙata tare da taimakon Allah da kuma goyon bayan wannan ƙasa aminiya ta Burkina Faso. Wannan ziyarar aiki dai babbar shaida ce da ke nuna kyakkyawar hulɗar take tsakanin ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar mu Nijar, hulɗar da ke ci gaba da ɗorewa a fannoni daban-daban domin biyan bukatun al'ummomin da kuma ci gaban ƙasashen guda biyu. A ƙarshen wannan ziyarar aiki dai, ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Garba Hakimi ya samu ganawa ta musamman da firaminista na ƙasar ta Burkina Faso, inda suka zanta akan kyakkyawar hulɗar da take tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar ta Burkina Faso domin shimfiɗa hanyoyi daban-daban waɗanda za su ba da damar a ƙarfafa ta a nan gaba.
Mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka ta yi wani taron manema labarai domin ba da ra'ayin Amurka akan sabon mulkin Nijar. A takaitan takaitawa dai, daga yanzu ƙasar ta Amurka ta tabbata da juyin mulki da ya hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Gwamnatin ta Amurka ta ce ta yarda da jami'an tsaron ƙasar Nijar ne ke jagoranta ƙasar, sannan kuma ta yi alkawarin dafa musu har zuwa sabon mulkin demokradiyya. Gidauniyar Ceton Ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa ta 'yan ƙasa na gida da na ƙetare, kamar yadda za ku shi ta bakin Bizu Abubakar.
Daga farko mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ne suka haɗa miliyan 20 daga cikin albashinsu domin ba da wannan gudunmawa a yau ɗin nan Litinin da safe. Gudunmawa ta biyu ita kuma ta hito ne daga mambobin Gidauniyar Ceton Ƙasa, inda suka ba da miliyan 1. A gudunmawa ta uku an karɓi tsabar kuɗi miliyan 5 daga tsohon ɗan majalisar dokokin nan Bube Gazibo. Gudunmawa ta huɗu ita kuma ta hito ne daga haɗin gwiwar waɗansu kamfanoni guda takwas. Daga cikinsu akwai kamfanin nan na Eglimen, waɗanda suka haɗa ƙarhi da ƙarhe suka tattara miliyan 5 suka bayar na gudunmawa. Ƙungiyar Bunƙasar Mata ita ma ta haɗa kuɗi kimanin miliyan 3 waɗanda ta ba da gudunmawa a yau ɗin nan. Sannan kuma kamfanin eFuture ya ba da gudunmuwa ta kayayyakin aiki na na'urorin da ake buƙata a Gidauniyar Ceton Ƙasa, waɗanda da su da kayayyakin gyaran su aka kiyasta su misalin miliyan 20. Sai kuma kamfanin 2M Invest wanda ya ba da miliyan 5. Wakilin kamfanin cewa da Sharif Shaku ya yi wannan bayani.
To mu muna goyon bayan mata da matasa a kan taimakonsu a kan kamfani a kawo gudunmawa domin gina ƙasa. Idan an taimaki mata da matasa, an gina ƙasa, domin in aka ba su hali za su yi amfani da wannan domin kiwon lafiyar iyali da kuma a samu dukan biyan bukatu na iyali da na ƙasa gaba ɗaya. To shine gudunmawanmu ta tashi Miliyan 5 na sefa.
Daga nan sai aka karɓi gudunmuwa ta Amana Transfer ta kimanin miliyan 2. Makaranta mai zaman kanta ta CSP Yasmina sun ba da jikka 100, sannan suka ɗau alkawalin cewa za su rage kashi 50 cikin 100 na kuɗin lakwal ɗin yara, hasali ma yara na jami'an tsaro da aka rubuta a wannan makaranta tasu. An karɓi gudunmuwa ta gaba daga Mondo Kurciya, wanda suka tattara miliyan 1 suka kawo a wannan rana ta yau. Wakiliyarsu ta yi muna wannan tsokacin bayan ta miƙa wannan taimako.
Yau fitowar da muka yi a sunan ƙungiyarmu da ake ce ma Mondo Kurciya. Mondo Kurciya da ke cikin duka tahiya na gina ƙasa da duka tahiya kuma na kana mu ƙoƙari cikin wannan sabuwar tahiyar da aka tsara na Niger, na cewa mu kishin ƙasanmu, na cewa mu kawo ƙoƙarinmu na gina ƙasa. Cikin ƙungiyar tamu na matasa da mata da waɗanda ke da kaman wani handicap gare su, muka ce mu zo mu kana mu ƙoƙari mu ma a garawan da muka taka. Ƙoƙarin mun kawo shi tun daga baya, tunda aka fara wannan shirye-shirye na kawo taimako, na kawo goyon baya, na kawo nuna faraha da farin ciki cikin sabon tahiyar da ake ta Niger, ba a bar mana kurciya baya ba. Kenan yau muka ce bayan mun yi hita, mun yi march, bayan mun yi taimaka ma waɗanda ke animan gari, waɗanda ke sa a kula da cikin security kinmu na cikin gari, mun ce ya kamata mu ma mu kana mu ƙanƙanan guduwanmu a cikin ƙoƙarin da ake yi na Fond de Solidarité kin da aka buɗe, cewa da a ɗauko muna haƙinmu, cewa da a kubto muna da haƙinmu, cewa da a ƙare mutuncinmu, cewa da a kana mu taimako na cikin gina ƙasarmu.
Daga nan sai aka karɓi gudunmuwa ta kamfanin Secret de Femme, waɗanda suka ba da jika 240. A ƙarshe mu sanar da kucewa magabatan birnin Yamai, kama daga ofishin gwamna zuwa ga ofishin babban magajin garin birnin Yamai, su ma sun tattara tsabar kuɗi kimanin miliyan 5 da jika 500, waɗanda suka miƙa ga hannun shugabar gidauniyar ceton ƙasa a yau ɗin nan. Shugabar ta yi amfani da wannan dama domin aika sahihiyar godiya ga dukkanin 'yan ƙasa baki ɗaya na cikin gida da kuma na ƙetare, waɗanda suka tashi tsaye haikan domin ba da gudunmawa saboda ceton ƙasa. Daga nasa ɓangare, sakataren dindindin na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, Colonel Sahabi Sani, shi ma da sunan Majalisar Ceton Ƙasan ya kai godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa da kuma dukkanin waɗanda ke da niyyar kawo tasu gudunmawa saboda gudanar da ayyuka daban-daban na ceton ƙasa.
Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, ya kai ziyarar aiki a mangazozin gidan gona na kashe kwari domin gani da ido halin da kayayyakin aikin suke ciki. Kasu Mutari na ɗauke da ƙarin bayani daga Damagaram.
Abin da ya kamar tatsuniya, abin da ya da mamaki ƙwarai da gaske. Ba tsammanin irin wannan ƙazamin ɗanyen aiki a irin waɗannan wurare a cikin wato ita wannan jiha, musamman ma a wannan mangaza. Mangaza wadda ya kamata a samu wato bududuwa da sauran tanunuwa na magunguna daban-daban na kashe wato kwari ko hwara game da aikin damina ko game da aikin wato jardin-jardin na noman rani. Sai gashi kwatsam a cikin wato waɗannan bududuwa an tar da ruwa da isansu kawai. Wannan abu na ɗaure kan al'umma ƙwarai da gaske. Wannan abu na nuna cewar an zalunci gwamnati, an yaudari al'umma bayan Allah manoma waɗanda ya kamata a zuba ma wato wannan magunguna a wurare daban-daban domin kashe kwari ko kuma hwara. Wannan abin da ya wakana ne a mangaza wadda ya kamata a tarda magunguna daban-daban wato na kashe kwarin, wadda ke nan ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin gona. Saboda haka an nuna cewar wannan abu yau tsawon watanni 10 kenan. Ma'aikatar da ke kula da maganar gidan gona a nan jihar Damagaram, ta hanyar wato daraktan jiha Malam Ibrahim Musa, da kuma wadda ke kula da sha'anin wato tafiyar ayyuka na bariki, Madan Ide wato Hassanatu Saidu, dukkan su sun rubuta wasiƙa bayan sun yi bincike sun gano waɗannan bududduka babu komi sai ruwa sai isansi. Sun rubuta sun aika ga magabata na wato ƙasa ga baki ɗaya na huskar gidan gona cewar ko kaɗan waɗannan kayayyaki da aka aiko ba su da kyau kuma ba su cancanta ba.
Amma aka yi shiru aka ƙyale kamar ka shibka dissa. Saboda haka a lokacin da gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya sallama a wannan mangaza, ko kaɗan rai bai yi daɗi ba. Dan a haza an zub da ma wasu daga cikin bududuwa a ƙasa domin a tabbatar da wannan ɗanyen aiki. Kuma gashi haza an gano ko kaɗan ba maganin da ya kamata ba ne, ruwa ne kawai da isansi a ciki. Gwamnan jiha ya yi Allah wadai da irin wannan ɗanyen aiki na waɗansu wato 'yan kwangila da ma haɗin gwiwar waɗansu ma'aikata na ƙasar nan tamu waɗanda ke zamba cikin aminci, waɗanda ke cutar al'ummar ƙasar nan, waɗanda ke zalumar wato gwamnati. Don haka ya ce kalka ji kalka ƙara, za a shaida ma magabata na koli, kuma abin da ya cancanta kan doka, doka za ta yi aikinta.
Bai kamata a ce an siyo magani ba sunan al'umma saboda a taimaka mutane su yi noma, a ce maganin da aka kawo ba mai kyau ba ne, kuma a ce an kasa tilasta ma dan kwangilan nan ko ya zo ya ɗauke maganin nan ko ya zo ya sake shi. Mai yiwuwa ne ma an biya shi, mai yiwuwa ne an biya shi, ba mu da tabbas, amma wannan kasawa ce. Ya kamata duk wanda ya lahi a gwada mashi ya lahi, saboda gobe kawai ne ya yi. Ba mu wargi da harkar gona, ba mu wargi da harkar likita, ba mu wargi da harkar lakwal. Duk wanda ya kasa cikin wannan fanni, wanda ya kawo kasawa a ciki, ya kamata a kwatanta mashi ya kawo kasawa kuma a mashi hukunci yadda ya kamata.
Masanar da ku yana da kyau waɗannan 'yan kwangila da waɗannan 'yan kasuwa waɗanda ke neman arziki da rana tsaka, yana da kyau a maida su makaranta ta sanin ɗiyauci da kishin ƙasar nan tamu, wanda magabatan ƙasar nan na yanzu a sahun gaba shugaban ƙasa General Brigade Tchiani Abdurrahman da firaministan ƙasarmu Ali Lamin Muhammad Zain suka saka a sahun gaba don samun sabon lumfashi cikin tafiyar ƙasar nan.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman ya karɓi wasu magunguna da Alhaji Ali Mai Magani ya ba da taimako a likita Gwanda Garki da ke Maradi. Hussein na Bako na da ƙarin bayani.
Kafin ya fara ziyararsa, gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar 'yan sanda Isu Mamman, sai da ya karɓi tallafin tarin magunguna wanda Alhaji Ali Mai Magani ya baiwa likitar Gwanda Garki da ke fadar Sultan na Katsinan Maradi. Kudaden magungunan sun tashi 2,200,000 da 'yan kai. Alhaji Ali ya ce wannan kokowa ta neman 'yanci na ƙasar mu ta Nijar na buƙatar kowa ya kawo tallafi, ko mai yawa ko ɗan kaɗan. Ya kuma bayyana cewa wannan na cikin irin niyyarsa bayan babban likita da ya gina mai zaman kanta da za ta iya kawo tallafi ga al'ummar jihar Maradi. Yayin da gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda, yake karɓar wannan tallafin, Isu Mamman da sunan hukumomin CNSP ya yi jinjina ga Alhaji Ali, kuma ya yi kira ga sauran jama'ar jihar Maradi sai koyi da Alhaji Ali Mai Magani ta hanyar kawo tallafi.
Ga mu ga abun mamaki. Mutum ne wanda kasuwa ya buɗe gidan likita saboda ya ci amfaninta. Sai ga shi ya ɗauko magani ya ba gwamnati tallafi da magani saboda ama talakawa
magani.
Magani cikin likita na gwamnati. Alhaji yana aje can gurin shi, talakan ya je can ya ba da kuɗi a mai magani. Sai ya kira na shugaban ƙasa na cewar wannan sabon tahiya ta yaji ta yan ƙasa, ana fatan kowane ɗan ƙasa ya kawo tashi gudunmuwa. Sai Mallam Aliyu Magani ya ce wannan kiran ina cikin yan muraɗin ɗaya wanda zai ba da amsa. Lalle ne ga mu bakin wannan CSC Alhaji Gwanda Garki don mu amshi mu karɓi wannan tallafi da Malam Ali Mai Magani ya ba gwamnati, ya ba gidan likitan nan.
Mun ji daɗi.
Lalle ne Alhaji Ali, ya kamata mu jinjina maka. Allah ya saka da alheri. Muna fata ba nan Maradi ba kawai, zaman to duk Nijar a yi kwaikwayo da Alhaji Ali Mai Magani.
Wannan ziyarar na nuna yadda gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier General Abdulrahman Tchiani ta ɗauki al'ummar Nijar matsayi guda, wato kowane aiki mai amfani ne ga ƙasa da kuma al'ummarta, kuma haɗin kan al'umma shi ke sa a cimma gagarumar nasarar da ake nema ta kawo sauyi a Nijar da kuma ceto Nijar daga ƙangin mulkin danniya.
A jiya ne aka buɗe kasuwar baza koli a kominikin Matankari da ke jihar Dosso. Abokan aikinmu daga Doso sun aiko mana da wannan rahoto.
Wannan baje koli na uku na kayayyakin noma da kuma kiyo da ma rabon irin shifka wanda an kai a can bariki ta Matankari da ke cikin gunduma ta Duti, an yi shi ne tare da tallafin ONG Swissaid don bunƙasar da noma da kiyo a cikin ƙasar ta Nijar.
Wagga ƙasar baje koli kashi na biyu ne da muka yi, tunda sati da ya gabata mun a Kure, kuma a jimilla mutum 10,500 muka yi ciblé. Wanga abu ne wanda ya kamata kamar vision kin Swissaid a kama ma paysan don su yi, maimakon su tsaya su dogara ga agriculture ta harkar noman damina, muke so mu ƙara sa bunƙasa noman rani dan les zones da muke aiki da shi. To shi yasa muka gani ya kamata mu yi irin ƙasar baje koli don duka agriculture wanda suke beneficiaire kim da wanda ba beneficiaire kim ba su zo su sayi iri daban-daban wanda zai kama harkar noman rani bunƙasa da les zones d'intervention da muke ciki. To kiran da muke da ga al'umma gaba ɗaya shine yanayin Niger na yanzu dole ne sai an dogara ga noman rani. To shi yasa muka gani gudunmawa ce ta Swissaid mu kama don a kai a cimma wannan souveraineté alimentaire da ake gai. Kuma muna aika jawabinmu ga commune da kuma gwamnati duka gaba ɗaya don irin abubuwan su yawa a Niger, don dai paysan ya samu ya sai iri, kuma don dai abin noman rani ya bunƙasa.
Bayan ya buɗe wannan gagarumin biki, magatakarda na jihar ta Doso Alhaji Sumana Karimun ya miƙa kira zuwa ga al'umma da cewa su yi unhwani da waɗannan kayayyaki yadda ya kamata don a bunƙasar da noma da kiwo da ma dukkanin sauran ayyuka a nan ƙasar ta Nijar. Bayan shi dai magajin bariki na Matankari da mai martaba sarki na Arewa da ma magabata na ƙungiyoyi da sun halarci wannan bikin, dukkaninsu sun yi muna bayani kamar haka.
Tare da babban farin ciki nike a nan ganin cewa ONG Swissaid a yau ta zaɓi kominikin Matankari na cewa za a yi a sallah ta ba manoma iri na zamani. Sai in ce kun san mutai ta iske zanina ne, to sai dai in ce Swissaid irin wannan aikin da ta kai, Allah saka musu da alheri. Ina kira ga magabata, tabbat babu yadda za mu yi fa in ba mu tsara noma ba a cikin ƙasa. Babu gida ko gari ko ƙasa in ba a noma a ci da kai akwai wahala. Ina kira ga magabata a samu muna irin wannan aikin na CDS a ƙara don mu samu ƙasanmu, mu riƙe kanmu da kanmu a fannin noma, wadda koda wani yana muna barazana ko da mi a ce muna ci da kanmu.
Shi mahimmancin iri da kayan noma na zamani abubuwa ne waɗanda sun ka zama dole yanzu gare mu da mu ƙarfafa mu kuma manoman musu. Manoma suna son iri, suna son kayan noma, kuma sun san kayan noma na ƙwarai, sun san iri na ƙwarai.
Muna gani matsala kala-kala waɗanda muka fuskanta. Maganinta shine mi? Maganinta shine abin da Swissaid yana nan yana yi. Shine mu nemi iri wanda yana bi lokaci. In mun ce ba mu sake lokaci, ba mu bi lokaci, abin sai ya kawo mana cikas. Tun da da haƙi da a gare mu dogon haƙi ne, yana so wata 4 ruwa ko wata 3. Yanzu da cat mu samu wata 2 cikakke na ruwa. In kace baka sake, to abubuwa sai ya kawo tangarɗa.
Daga ƙarshe an yi da wannan bikin tare da zagaye don ganin kayayyakin da an ka kawo, kayayyaki na noma, kiwo da ma irin shifka wanda an ka kawo cikin wannan kenan tafiya don kawo tallafi zuwa ga manoma namu da ma makiyaya.
A karkarar Juju da ke cikin jihar Dosso, mai martaba sarkin garin Juju Alhaji Bashir Hambali ya shirya wani zama na karanta Alkur'ani mai tsarki domin Allah ya ba Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali, kuma ya kare ta da duk wasu makiya na gida da na waje.
A karkarar Jinju an yi ta karatu na Alkur'ani mai tsarki cikin kwanaki da dama, inda malamai daga sassa daban-daban musamman cikin Jinju da kuma ma Nigeria makwabta sun zo inda suka yi ta karatu na Alkur'ani mai tsarki a gayyata na shugaban wato lalle kanton na Jinju Alhaji Bashir Haruna Ambali. To game da wannan karatu da aka yi da fatiha da kuma addu'o'i, an samu jawabai daban-daban. Sai daga nashi gefe shugaban gunduma na Jinju ya isar da safifiyar godiya ne na ga magabata na ƙasar Nijar kamar haka.
Karin fara dai, ina kai muku gaisuwan shugaban kasa na Nijar gaba dai, General de Brigade Abdurrahmani Tchiani. Sarkin Junju Alhaji Bashir Ambali ya gaita duk malamai na kasan shi hada na Nijeriya. Ina gani sun kai sati guda yau suna roƙon Allah, suna sabkan Kurani don kasan Nijar su kwana lahiya su tashi lahiya. Wannan babban abu ne, babu abin da ya kai a ce kasa ya kwana lahiya ya tashi lahiya.
To mun tuntuɓi ɗaya daga cikin malamai da suka fito da karkarar Junju, shi ma ga yanda ya ce, sai mu saurare shi.
Sunana Sabi Sani. Wannan taron da muka yi, mai martaba sarkin Gingu shine ya kira al'umma karkarar shi gaba ɗaya, ya ce abin da yake so. To dama aikin shi ne kamin ma halin da muka shiga cikin Nijar. Dama bai da wani aiki sai tara al'umma, ana sauka Qur'ani, ana ta karance karance, ana roƙon Allah bisa ga ƙasa ta zamna lahiya, ta tashi lahiya. Dama gurin shi kenan, kun da Allah ba shi wannan karagar da ya hau, bai da wani aiki, Allah ya sa gaba. To shi yasa ko da lokaci yana tare da malamai, yana kiran su a zo a zamna a ta roƙon Allah saboda ƙasa ta zauna lahiya, ƙasar da yake riko bakinta Allah ya sa su zamna lahiya.
To lalle wannan kuma uwanmu wanda suka fito daga Nigeria, malamai su ma daga sassa daban-daban, da ɗaya daga cikinsu ya nuna jin daɗinsa sosai da wannan goron gaita da aka yi musu kamar haka.
Sunana Yahaya Muhammad daga Birnin Kebbi, makociya Junju, Nigeria. Mun zo nan domin ba da tamu gudunmuwa a matsayinmu na iyayenmu mahaifa 'yan wannan ne. Don haka muka zo mu taya 'yan uwanmu mu yi ta karance-karancen Ƙur'ani. Allah ya zauna da mu lafiya, ya zauna wannan ƙasa ta mu lafiya da makociyar ta Najeriya, domin duk abu ɗaya ne. Ba mu da bambanci, yaren mu guda ne, al'adun mu ɗaya ne. Ci gaba bai samuwa sai zaman lafiya, ci gaba bai samuwa sai da haɗin kai. Domin mu muna goyon bayan shugabanni, duk wanda Allah ba jagoranci ta kowane hali, Allah ba jagoranci, zaɓin shi yayi.
To a dunkule dai wannan karatu da aka yi na Alkur'ani mai tsarki a garin Jinju, lalle al'umma sun ji daɗi matuƙa sosai da sosai, kuma sun ɗauki alƙawalin za su ci gaba da yin wannan karatu na Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i daban-daban domin Allah Ubangiji mai kwami komi ya ƙara kare ƙasar mu ta Nijar da ma ƙasashe na duniya gabaki ɗaya.
Kamar yadda kuka sani, Majalisar Ceton Ƙasa na da wata 3 a ranar Alhamis da ta gabata, kwana 19 kenan. Abokan aikinmu daga cikin jihohi sun aiko min da ra'ayoyin 'yan ƙasa kamar yadda za ku ji.
In ka diba tun daga Ayyaru ko Tilaberi, ka zo ka wuce Yamai, ka zo Difa, ko ka je can ƙarshen Agadas, yan uwa ne duka, an zan ɗaya. Ga ita da aka yi kire wanda zai ba mu daman mu da kanmu da kanmu da mu da 'yan Mali da 'yan Burkina za mu zo mu yi zamne, mu zo mu zamna mu yi tsari menene ya kamata mu kare kasashenmu da shi, da Nijar kin da can. Ke ka gani wani abu ne na alfahari, 'yan ƙasa suna jin daɗin wannan aiki da ake yi. Sannan an zo an buɗa ma 'yan ƙasa kuma suna nan ga nunawa, an ba su damar yin wata gidauniya da ake cema ta taimaka ma 'yan ƙasa kansu da kansu da kansu. Wannan abu shi ma mun ji daɗin shi, tunda mun ga 'yan ƙasa sun nuna su 'yan ƙasa ne, suna ba da nasu taimako. Abun da nake so in ƙara gare shi, shugaban ƙasa ya sanda ya yi aika masu muhimmanci, ya ba da dama ga mutane kowa ya ga abin albarkacin bakin shi. Amma ai aiki na farko da aka ji daɗin shi, nasaru sun tahi, nasaru sun tahi, suna nan ga tahiya, kuma tunda muna ganin su suna tahiya sun bar ƙasar mu. Shugaba Cani, mu 'yan ƙasa muna tare da kai, Allah shi na tare da kai. Mu mun ba da daman ka yi aiki yanda ya kamata. Allah shi kama muna, Allah ba ƙasar mu Nijar kwanciyar hankali, Allah shi muna buɗi. Duk mai neman ƙasar mu ta koma baya, Allah shi maida shi akan gare shi. Duk mai neman tashi hankali a ƙasar mu Nijar, ka Allah ya bashi iko. Allah shi kare mu, Allah shi muna buɗe hanyoyi na alheri, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu.
Ka ganin farko babban haɗin kai ne aka ba a taɓa yin kudeta ba 'yan ƙasa su goyi da bayan ta, amma wanga an yi. Me yasa? Saboda akwai wani abun da ake gani, shi yasa a gaba ɗaya al'umma ta hito goyon bayan waɗannan sojoji, saboda wannan ta neman 'yanci ce. Kuma ba a taɓa sanin, mutane ba su taɓa sanin Nijar tana da wasu abubuwa a ɓoye sai a wannan kudeta. Nijar mutane ba su taɓa sanin talakawan Nijar ga inda ake taushe musu haƙƙinsu sai a wannan kudeta. Abubuwa ya karkasu kashi da yawa. Na farko, wajen harkokin tsaro mun ga canji, saboda yanzu muna samun Kwanciyar hankali, an daina ɗaukar mutane a je a garkuwa da su, an daina kashe mutane, an daina kashe soja, an daina kashe kowa da kowa, kowa na tahiya daidai wa daida. Kuma ci gaba da aka samu, 'yan ƙasa suka hito suka ce su ma za su kawo taimako dangance da wannan gwamnatin.
Mun gani lungu-lungu, sako-sako na ƙasar nan gaba ɗaya, mutane suna hutowa suna nuna kishinsu, musamman ma lokacin da aka tashi ake so a fidda kasan Faransa ta bar ƙasar nan. Mutane ba su yi ƙasa a guyo ba, kasance suka sa a gaba. To alhamdulillah, yau Allah ya gwada mana ranar da mutanen nan suka huce ga ƙasar nan, suna nan suna huce. A jiya ma saura suka yi da huce a nan jihar mu, jihar Difa. Kuma bayan shi, alhamdulillah, muna iya cewa tsaro ya inganta, abubuwa da yawa mun ga canji a yi tahiyan da Nijar ta sa, sabon tahiyan da Nijar take yi. Kuma muna so ta ɗaure akan haka, za ta ɗaure tun da mutane sun sa da hwari patrie ita ce ƙasan. Sai in ƙasan nan ta yi zamma tukun mu 'ya'yanta muka zamma a ciki, in ba ta zamma ba, ba mu nan yanzu shine a ciki. To mu abin da muke musu fata, Allah ya sa ta riko ta riƙa a haka, kuma Allah ya sa su tashi su hudda mana wannan kitse a wuta. Wanne ne wannan sanction wanda sai da yawo suka ɗauka mana? Alhamdulillahi, yau mu mun gane mu su wane ne. Wannan sanction na sai da yawo da aka ɗaura mana, ana azaban masu fa yanzu yau kwana 100. To alhamdulillah, kenan mu yanzu mun san su wane ne a nan gaba. Duk idon duniya ya karkoto, waɗanda ba su san ba ina ne Niger, a yanzu sun san Niger ina ne. To kenan mu ma Allah godiya, mu ma CNSP godiya da ta hudda mu a cikin wannan kangin da muke ciki tsawon shekarun nan. Za mu samu sahon lumfashi a tahiyan da ake yi, wanda ɗan Nijar zai mora ya san menene ƙasan shi take da a ƙasa. Yanzu mu fara ganin shi tana fitowa, mutane harkokinsu, kowa ya shiga harkokin shi bunƙasa a bisa kan ci gaban ƙasa.
Tahiya muna jin daɗin tahiya da ake yi na wanga harkar mulki na soji. Na da suna nema mana 'yancinmu na 'yan ƙasa. Ko muna jin daɗi da turawa nan suka tai. Yanzu za mu samu 'yancin kanmu, da duk 'yancin kai duka na takarda ne. Amma yanzu mun gan shi a hili a haza. Muna jin daɗin tahiya haka 100% muna goyon bayan su.
Ga mu na yanzu wacan nan da mun kai, kun gani Niger, kasan Niger kwanciyar hankali, a ɗauki daga Tilaberi sai Bilma, da Gaya sai Loga, duka kullum muna nan ke hankali, sojawa suna nan ga aikinsu, mutane kuma sun kama juna. Kun gani kamar Hausawa, Zabarma, Larabawa, Tubawa, wurin banki, duka mun zam uwa dai uba dai. Ga kuma an kai wani sundurku da an ka yi, an ka ce a sa kuɗi ciki. Muna nan ga yi shi, mun zan uba dai uba dai, muna nan ga aiki. Kuma diyan Nijar duka mun samu kanmu, mun samu kanmu, mun samu kanmu. Muna nan ga yaƙin ma bayan da diyanmu da suna zakuwa, abun da muka gani kan su gansu.
To wallahi Nijar ta bi hanya. Me yasa za a ce Nijar ta bi hanya? Tashin hankali duk muka sani da ba a sati ba a kwana biyu kaji a ce nan an kashe mutum kaza, nan an kashe mutum kaza. Yanzu alhamdulillah wannan duk ya rage, har ya kai ma dukiyar da suka kwata ta jama'a ana ga amso ta deja kenan, wannan an gode ma Allah. To wallahi abin da ya kamata mu yi mu 'yan Nijar, da gare mu ne abin ya kamata ya faru. Tun yaro har babba kowa ya tashi ya yi tsaye tsayin da kaga aiki. Aiki kuma wani irin aiki? Mu yi aikin ƙasa. Ƙasa wanda duk ya kama ta bai ciya kaka zai. Insha Allahu Nijar akwai arziki da yawa cikin ta, sai mu kowa ya tashi tsaye tsayin daka ya yi aiki tsakanin shi da Allah zuciya guda. Ba su kadai za a bari ba, su sun shiga gaba sun kwato ƙasar. Kenan ya kamata tare kowa a tashi tare mu da kwato ƙasar mu da kanmu. Tura ba mu su ba mu su gobe su tahi. Dama arzikin mu ne suke ci. Arzikin mu ne suke ci. Mu ke da arzikin mu, su suke mu iko. To su tahi ba mu so, mu muna isa kanmu. In dai din Nijeriya mai jin ciwon ƙasar shi ya tashi tsaye a yi aiki, wallahi muna kwato ƙasar mu.
Wanda ake riƙe wannan dai zancen harkan zancen kasa, mun san da abun ne ya shafi dan kasa. Mu dan kasa duka kakaf babu bambanci. Mu yi aiki tare, mu sa zuciyarmu aiki da za a sa Nijar ya ci gaba, ya ci gaba kullum, ya ci gaba. Kowa ya kama gan ɓangaren shi ya yi aiki, aiki sosai.
Tunda Allah ya kama muna. Harkan wuta da wannan canjin da wannan wani sai da ko wani Faransa, ai bai wannan bai hana mu yanzu mu yi daɗi. Kuma wannan abu mai wuce ne, kalilan ne, nan zuwa gobe muna mance da Faransa, sai dai su zo da kwanon su almajir ba mu ba su.
Gaskiya bayan kwanakan ga 19 da CNSP suka ɗauki pouvoir, mun ga canji sosai, kuma canji yana ta karuwa, goyon baya da sauransu ko ina cikin ƙasar ga, don ana sana samun goyon baya. Amma kwanciyar hankali kan yadda aka santa da babu ita, yanzu gaskiya an samu kwanciyar hankali, kuma abubuwa suna ta ci gaba da sauransu. Kenan muna fatan jama'a a ƙara zama matsinciya maɗaurin ki guda, a kawo kwanciyar hankali cikin ƙasa, ci gaba ya samu, kwanciyar hankali ta samu cikin ƙasa, ta ƙara samuwa dai, tunda yanzu ma dai alhamdulillahi an ci gaba, kwanciyar hankali ta samu. In aka dibi ga yanda zamantakewa take da dandana ana ta kawo hari cikin surtu nan wajen Maraɗi, in aka ɗauka can Tilaberi, to haka nan ne kenan. Amma yanzu dai an samu akalmi, an samu kwanciyar hankali.
Wanga kwana 90 da soji suka yi suna mulki, mun ga canji da dama. Canji da dama saboda ɗan Nijar ya gane wane ne shi. Ɗan Nijar ya gane wane ne ke tare da shi. Ɗan Nijar ya gane wane ne nagari, wane ne ke ƙamnar shi, wane ne wanda bai ƙamnar shi. Ɗan Nijar ya gane menene manufa, ɗan Nijar ya gane menene yake buƙata, ɗan Nijar ya gane menene yake so. Ɗan Nijar ya 'yan Nijar mun haɗu mun zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, shine babban abu ma wanda ke na babban farin rai, saboda ba abin da mutane ke iya in ba a haɗu ba. In aka haɗu aka zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, to da wuya wani ya zo ya wargazar da mu. Saboda mun gani da aka yi juyin mulki an samu takunkumi ma wanda bai dace ba. Takunkuman nan da aka samu an yi dibin in mun daɗe muna rayuwa cikin wata guda, ko mu lalace ko mu mace ko duk abin da zai faruwa gare mu duk ɗaya. An hana abinci ya zo, an hana magani ya zo. Kenan kamar tun da ake duniya ma ko ƙasar da ke yaƙi ba a hana zuwan abinci, ba a hana zuwan magani, amma mu ne Nijar sai aka hana. To wannan abin sai ya ƙara mu ƙarfin gwiwa, sai sa 'yan Nijar muka san mace ce manuwa, menene muke buɗa, menene muke so wanda zai tahe da ƙasar mu gaba. 'Yan Nijar suka gane wace ce ƙasar Nijar, menene ƙasar Nijar ke buƙata, menene 'yan Nijar suke buƙata, menene ya kamata mu zama don mu zama abin kallo insha Allah. Waɗanga kwana 90 sun sa mun karɓi ƙarfin gwiwa, muna jin ƙarfin tahiya, muna jin ƙarfin a ce mu 'yan Nijar ne. Kuma alhamdulillah Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu abinci. Kuma mun gani ƙasashe ma na duniya waɗanda suka janye sun fara dawowa. In kuka diba sannan ai ba mu da wata hudda ta gunda gud da Iran, amma sai ga Iran ta zo mu, kuma zawar Iran alheri ne ga ƙasar Nijar, tana neman a yi hudda wadda su su samu mu mu samu. To kiran da za na ma magabatan Nijar waɗanda ke mulki, sojoji wajen mulki dai su kama mulkin su san ransu, su kama shi irin yadda ya kamata, su gwada soji ne ke iko, saboda in soji na iko babu wata zanzana, babu wata gargada.
Kwana 19 zuwa 100 gaskiya mu dai alhamdulillah mun ga canji, iya canji. Dan Nijar yana ta yanzu ya sakata ya wala, ba abin da ke takura ka, amma sa'an bai yiwa ka yi abin da duka ga dama. Yanzu ka ba mai matsa ma ba mai maka matsaci. Gaskiya mun gode alhamdulillah, mun ji daɗin wanga abu. Kawai fatan mu dai Allah ya ƙara mu zaman lahiya, kuma Allah ya ƙara kawo mu kwanciyar hankali, kuma Ubangiji Allah ya cika mu gurin mu, ya cika mu gurin mu wanda dama mun jima muna jiran wanga lokacin na samun yancin kai, sai Allah ya kawo mu abin cikin sauƙi, ba wani tashin hankali. Allah ya kawo mu abin cikin sauƙi aka samu yancin kanmu. In Allah abin da muke wata da Ubangiji Allah ya ƙara zaunar da mu ƙasar mu lahiya. An samu haɗin kan jama'a sosai yadda ba a zato. Tunda jama'a dama in an dai suka haɗa kansu to komi mai sauƙi ne insha Allah, komi za a sami cikin sauƙi alhamdulillah. Jama'a sun haɗa kansu sosai yadda ba a zato. Kawai sai dai mu ta'adda da Allah da ya ƙara zaunar da mu ƙasar mu lahiya, kuma Allah kawo mu kwanci hankali. Wanda ma suke neman bijire mu din muna musu adda Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane gaskiya su dawo a tai tare da su. Jama'a kowa da kowa a tai lahiya lau alhamdulillah.
Muna da yau kwana 100 da wannan kwamitin ceto na ƙasa ya ɗauki mulki, don muna iya cewa sakamako ne wannan wanda yake mai amfani. Sakamako ne mai amfani saboda mun ga tun da aka yi wannan juyin mulki, wato an samu wasu abubuwa Na kishin ƙasa da ya yaɗu a cikin al'umma, musamman ma ga wannan taken sabuwar taken ƙasa da aka yi, wannan wani abun da ake cewa hymne national, shi yake ƙara ba da ƙarfin gwiwa. Mutane suna nuna san ƙasarsu, suna nuna ƙasarsu ce, suna nuna suna neman wato 'yanci na kansu, 'yancin kansu, saboda a da muna cikin wani.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na da suka kama min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya, Allah ba mu alheri.